Duniya da waɗanda suke cikinta ba su daidaituwa, al'amurra ba su ingantuwa matuƙar ba ɗa'a da biyayya ga shugabanci. Mahimmancin shugabanci da mahimmancin ɗa'a ga shugaba yasa wa'azin ƙarshe da Annabi ya yi, a cikin wa'azin ya ce, ina maku wasiya da tsoron Allah da ɗa'a da biyayya ga shugabanni. Usikum bi taqwallah was-sam'i wat-ta'a wa in ta'ammara alaikum abd. Malamai suka ce jumlar farko tana gyara lahira, sai Annabi ya faɗi abin da ke gyara lahira a mataki na farko, sannan ya faɗi abin da ke gyara duniya a mataki na biyu. A cikin waɗannan kalmomi takaitattu, usikum bi taqwallah was-sam'i wat-ta'a, ina maku wasiya da jin tsoron Allah da ji da biyayya ga shugabanni. Tsoron Allah shine matakin jin daɗin lahira, shine matakin gyaran lahira. Da'a da biyayya ga shugabanni shine matakin gyaran duniya. To da haka Ahlus sunna suke muhimmantar da magana akan da'a da biyayya ga shugabanni jiya da yau. Har wanda ba su da fahimta da suka ɗauki Ahlus sunna malaman fada ne, suka ɗauki Ahlus sunna matsorata ne, suka ɗauki Ahlus sunna wai ba su san zamanin su ba, wanda ko ba haka ba ne. Kowa ya gani, kowa ya ji illar da ke cikin fito na fito da shugabanni. Bar abin da ya wuce a da, tare da cewa yana cike da tarihi mai yawan gaske wanda ke nuna illar yi wa shugabanni tawaye da rashin da'a gare su da rashin biyayya. Da ko misali tarihin Khawarij, Khawarijawa, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in an riske su a kashe su, kuma shi da zai riske su da zai masu kisan gilla, kisan kiyashi, kisan da Allah ya wa Adawa, saboda ko mummunan ɗabi'u, munanan ɗabi'unsu. Na farko, kafirtar da musulmi; na biyu, fito na fito ga shugabanni.